يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Assalamu alaikum 'yan uwa musulmi. Yau Lahadi 28 ga watan 5, miladiya shekara ta 2023. Kamar yadda kuka sani, yau ba rana ne ta karatu ba, amma na ba ku uzurin cewan akwai waɗanda suke kawo ziyara a wurina don jalje ko ba da shawara da sauran wasu dalilai dai. Kamar da ku sani, Dr. Yahuza Hamza Abubakar ya zo daga jami'a ta Yobe nan, shi ma ba ranar karatu ba, da ya ziyarce mu, muka ce ya kamata ya gaisa da mutane, ya faɗi kalma ɗaya ko kalma biyu. A sakamakon kama ya awa guda yana mana nasiha, nasiha ta maganar hikima wajen da'awa, hikima wajen isar da saƙo, duk yayi haka kuma muka masa godiya. To Allah da ikonsa yau sai gashi Malam Abubakar Baraze daga Niger State, Minna, a garin ina ne muka ce? Pandogari, ya kawo mana ziyara, wadda har ya samu matsala a motarsa. To shi ma muka ce to tunda Allah ya sa ya zo ziyara ta 'yan uwantaka, to akwai bukatan ya gan ku, ku gan shi, ya gaisa da ku kamar yadda ya gaisa da ni. Duk da abin da ya haɗa mu abu ɗaya ne. Me ya haɗa mu? Musulunci, kuma aƙida. Kuma mu cikin mu ba wani bambanci, ko yaro ko babba, dukan mu ɗaya ne. Allah ya kasan wanda ya fi daraja a tsakanin mu. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi daraja ɗaukaka shine wanda ya fi tsoron Allah. Kuma cikin mu mu ba mu sani ba, sanin wanda ya fi takawa aiki ne na Allah. To alhamdulillah, gashi yana zaune. To gabanin magariba ɗin sai ga Muhammad Tajuddin, wanda na fara baku labarin sa cewa abokin karatuna ne a Jami'ar Islamiyya ta Madina. Bayan ya gama Sudan ya je can, ya ma riga ne zuwa, don ya gama da shekara 2 kafin na je Madina, wadda kuma mun yi zama da shi na shekara 2, kuma dama shekara 4 ne ma shekara 4 na yi. Ya dawo, bayan ya dawo ya fara da'awa a Abuja. Ina jin akwai masallaci ma da yake huɗu ba, sananne ne. To ya kawo ziyara, sai kuma magariba ta same shi a nan. To kun san mazala ya hana in an kira sallah ka bar masallaci, inda an kira sallah ka tsaya ka yi sallah. To shine sai ya tsaya ya yi sallah. Dama kafin lokacin sallan ya ce yana son bashi minti 5 za mu tattauna, kuma alhamdulillahi mun bashi, na bashi minti 5 mun tattauna. Wadda cikin tattauna ma da muka yi da shi mai fa'ida, idan na gama abin da nake faɗa dan bujuro shi ku ji, wanda zan yi ta'aliki a kai. To ba mun idar da sallah sai na gabatar da shi, ba mun yi magariba da shi, tunda kun san magariba ba a mata kasaru. To sai zo suka yi sallan isha'i a nan, wadda hana ce to sallan isha'i zai yi saboda su matafiya ne. To kuna ji a gaban ku na ce to shi ma ya zo ya faɗi kalma ɗaya, kalma biyu, don ya gaisa da ku, ya kuma in akwai nasiha da shi ma zai mana sai ya yi mana. Amma sai ya tashi ya fita bai yi ba. Ku a ganin ku me tunanin ku da ya sa bai iya tsayawa har ya ce kalmomi biyu ba? Ko me tunanin? Bari ji tunanin ku kafin jina. Ko me yasa? Tsakani da Allah, me tunanin ku? Gashi dai ya zo kuma an haɗa speaker, an haɗa komai, amma sai ya fita. Me tunanin ku? Ku na ba ku dama ka faɗi, kar ka ɓoye komai a tunaninka. Na ce na ba ku dama. A'a, ƙarya kuke yi, ƙarya kuke. Kun san mu ba mu yadda da mudahana da mujamala ba. Yau ta kai mu kowaye a duniyan nan za mu iya gaya masa gaskiya, za mu iya faɗan gaskiya a kansa, kuma in ya yi kuskure kowaye za mu faɗa. Kuma wannan shine cikan takawa, shine cikan amana. Ba mudahana, ba mujamala. Ba wani mutumi ko don matsayinsa ko da ƙarancinsa da ya hana mu gaya masa gaskiya ko mu faɗi abin da muke zato a kansa. In haka ne, haka ne, in ba haka ba ne, ya gyara. Haka ne, sai sa na ba ku dama kafin ni ce wani me yasa. Malam Yahaya, me kake ganin?
Yawwa, wannan shine ni ma abin da na faɗa. Iyaka abin da Malam Yahya Alƙali ya faɗa shine baya son ya identify ɗin kansa a gan shi tare da ni a wannan gurin, saboda akwai waɗansu mutanen da imma 'yan ƙungiya ne, imma wasu 'yan siyasa ne, ganinsa a wannan majalisin, ganinsa a wannan mimbarin zai jawo masa baƙin jini. Wannan ne kawai, ba wani abu ba. To in ko haka ne, ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah, ya sani duk duniya ba wani abin da wani zai amfanar da kai Allah bai rubuta maka ba, ba wani wanda zai cutar da kai da wani abu Allah bai rubuta maka ba. Wannan shine an ko dubi darasi na na jiya, nace akwai manyan malamai waɗanda ba su isa a gansu a wannan mimbarin ba saboda alaƙansu da wasu ƙungiyoyi ko 'yan siyasa. To abin da ya faru da shi shi ma kenan. Akwai malaman da da yawa a ƙasa suna tare da ni, za su bugo waya, muna tare da kai, ina son ka, amma ba za su iya bayyana a wannan mimbarin ba saboda suna jin tsoron wasu 'yan siyasa, in sun gansu tare da ni za su ɓata wani interest ɗinsu, ko ba gane ba ne. Akwai wani kuma ɗan ƙungiya ne ta masa kauci, in ƙungiyarsa ta gan shi a nan to ya shiga uku. A sakamakon haka a ƙasa muna tare amma a fili ba ma tare. A'a, Allah mu ji tsoron Allah, mu ikhlasi. Gaskiya ta haɗa ka da mutum, gaskiya ta raba ka da shi. Don haka Tajuddini ya yi kuskure kuma ba daidai ba ne ka ce kana tare da ni a ɓoye, a fili baka tare da ni don tsoron 'yan siyasa ko wata ƙungiya. Wannan ban yarda da wannan soyayya ba, ƙarya ce, ƙarya ce, wannan ƙarya ce, ba daidai ba ne, bai yi ba. Wallahi duk duniyan nan yau da Fir'auna zai dawo, in na kasance tare da shi da gan mu tare da shi, in bana tare da shi ba za a gan mu ba. Wannan ita ce aƙida na, ba mudahana, ba mujamala. Har zuciya ina tare da kai to ina tare da kai a fili da ɓoye. Kuma kowane malami abin da ya kamata ya kasance kenan. Mu zama masu ikilasi, masu tsoron Allah, kar mu yi wani abu don wani, kar kuma mu ji tsoron wani. Gwamna ne, shugaban ƙungiya ne, wane ne, ba ruwanmu da su. Manzo Allah ya ce da duk duniya nan da su taru, yake ga Abdullahi Abbas, su taru kan su amfanar da kai da wani abu. Manzo Allah ya ce ba za su amfanar da kai da wani abu face abin da Allah ya rubuta maka. Rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf. Haka nan manzo Allah ya ce da kuma za su sake taruwa ga baki ɗayan su kan su cutar da kai da wani abu, kan su hana maka wani abu, ba su isa ba sai abin da Allah ya rubuta. Nan ma rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf, an gama komai. To wa muke tsoro? Wa muke shakka? Abun wa muke so? Maganan wa muke tsoro? Wallahi wannan da'awan da tana bin wannan da yanzu babu ita. Don haka duk wani malamin da ba zai iya yadda a ganni da ni da shi ba, in ya ce yana tare da ni a ƙasa, ƙarya yake yi. Shine gaskiyar magana. In ka ce da ka mun ziyara ma, bana son ziyararka, bana so. Ka yi zamanka, ka gamsar da wadda kake so ka gamsar. Nan mun je wajen Sarkin Musulmi Sa'adu, ba mun je ba? Muka je aka nemi mu tashi, ba mu tashi ba. Sarkin Musulmi ne ba. Har ransa kamar ya ɓaci, na fito nan ce masa manzon Allah ne ya hana in mutum ya zo a tashi masa. Ba mujamala, ba mudahana. Dole mu gaya ma kowa gaskiya, ba tare da shakka ba, ba tare da jin tsoro ba. Mu tabbatar da mu tsaya gaban Allah zai tambaye mu. Amma tsoron wani ɗan siyasa, ko ya baka mukami ko kada ya baka mukami, ko wata ƙungiya kana amfana da ita, ya hana ɗan uwanka na aƙida, kuma ka ce aƙidan ku ɗaya, ba za ka iya gan ku tare da shi ba. Why? Wa kake tsoro? Me kake nema? Wannan shegiyar duniya, mushen abar banza, mushen jaki, haka manzo Allah kira ta mushen jaki. Akan ta wa kake shakka? Wa kake jin tsoro? Tir. Wallahi ni bana ɓoye aƙidata a gidan kowa, a garin kowa, a ƙasar kowa, bana ɓoye aƙidata. In ka yarda kan aƙida na, zo mu tafi. In baka yarda ba, je ka. Allah zai kowa hisabi. Kuma ba wani mutumin da ni ya isa hana ni in ganka tare da shi don ina son wani abu a wurinsa ko kwaɗayin wani, wallahi babu shi. Me zai ban wanda Allah bai ban ba? Wa yake azurtawa? Wa yake talautawa? Wa yake ɗaukakawa? Wa yake saukewa? Wa yake ba da mulki? Wa yake ƙwacewa? Allah ne. To ai an gama, an gama, an gama. Iyyaka na'budu
من الشيطان الرجيم. إياك نعبد وإياك
Kaɗan ƙara na cikin kaɗan, kaɗan ƙara wancan, wancan za ka ƙara kaɗan. To, shikenan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kaɗai muke bauta, kai kaɗai muke neman taimako. In tashin neman taimako ya tashi wanda ɗan adam ba zai iya ba sai Allah. Ina neman arziki, Allah nake roƙa. Ina neman mata, Allah yake bani. Ina neman lafiya, Allah ke bani. Ina neman aihuwa, Allah yake bani. Wani bai da rabo cikin wannan. Haka ne? To alhamdulillah. Daga cikin abin da muka tattauna da shi a gefe yake gaya mini, wato ya fito ne kaman babin nasiha, nace bismillah, sai kuma Allah ya sa ya kauce, ya yi kuskure, abin da yake zato ba haka ba ne. Shi Tajuddin ɗin wanda ya tafi yanzu, Muhammad Taji na Abuja, in ba ku manta ba, a wannan abin da yake son faɗa, akwai nasiha da yake so in yi wa 'yan social media wadda na taɓa yi musu kuma don ƙara. A 'yan social media ne suka je suka gutsare wani raddi da na mayarwa Kabiru Hayaƙi Fidda na Kogo akan lakcan da suka yi ta 'yan maja a Kano, ya taɓa mu, ko ba ku sani ba ne? Har ya ce ya yadda gwamnatin Kano ta kama su wane ne su Baffa Hotoro. Ai kun san matsalar. Da ya tashi ciki he mun rashin kunya, yawai yana mun gargaɗi, yana jin kunne na. He na ce to ai Kabiru baka da kunya, na yi jika da kai ba ma'aihuwa ba, kai ne da ka ce kana mun gargaɗi, kana tsoratar da ni, ce baka da kunya. 'Yan social media sai suka ɗauka suka kawo hoton Malam Kabiru Haruna na Gombe sai suka saka. Kenan me suke so su yi? Haɗa faɗa cewa wannan da nace Kabiru baka da kunya, suna nufin kenan wane ne? Kabiru Gombe. Alhali abun bai shafe shi ba. Ni Kabiru Gombe ban mayar masa raddi ba, ba abin da ya nemi kai. Hasali ma abin da ya faru da ni ɗin nan ya cikin malaman da suka fito gaskiya karara suka yi nasiha akan tauhidi da wa'azi, suka caccaki yan bid'a, Malam Kabiru Haruna Gombe. To kaga ashe kenan abun bai da alaka da shi. To da yazo sai yana cewa malam, cikin raddin da kake mayarwa bai kamata irin su Kabiru, Malam Kabiru Haruna Gombe ka taba shi ba. Sai na ce ni ban ma san da wani abin da yake kwari ka binci a ni ban bayar Malam Kabiru Haruna Gombe ba. Sai ce ba gashi ba, yana sakawa sai ya saka na wancan Kabiru Hayaƙi da na Gugu nake ce masa baka da kunya. Sai ya ce ba gashi abin da kake faɗa masa ba. Yace inna lillahi wa inna ilaihi. Nace Allah shirye ka. Nace masa to wani yaro ne a Kano sunansa Kabiru Hayaƙi da na Kogo, shine lokacin suka je suka yi muhadara ta 'yan maja, 'yan haɗuwan 'yan masu ahlus sunna da 'yan bidiya, har ma ce malaman Kano kusan 90% suna cikin wannan ƙungiyar. Da na zo mai musu mata na yi amfani da wannan, amma ni ba da Malam Kabiru Haruna Gombe nake ba. Kaji ya ce ya ji. Nace to aiki ya same ka yanzu, tunda kai ma abin da kake zato kenan, kuma abin da ka nuna min, to wajibin ka ne ka hau social media, ka je masallacin ka bara ka ce Malam Idris ba da Malam Haruna Gombe yake yi ba. Yace zan dora masa aiki. Nace kai ka dora ma kanka, tunda zaton da kai kenan har ka saka min, to na gaya maka ba da shi bane. Kun ji wannan ko ba ku ji ba? To a daidai wannan nake son ja hankalin 'yan social media. Wallahi 99 bisa 'yan social media suna haɗa faɗa tsakanin malamai. Sai a yi wata magana daban, sai su ɗauko hoton wani malami su saka don su nuna da shi ake yi. Duk mai wannan la'ananne ne, tsinanne ne, Allah tsine masa albarka. Duk mai hada tsakanin mutane faɗa, musamman tsakanin malamai a addini, wannan tsinanne ne, la'ananne ne. Ka ɗauki akwai lokacin da ka ga an kawo hotona, an kawo ta magana da ba ta da alaƙa da ni, lamin ba'idin wala min qarib, ba ta da alaƙa da amma sai a kawo. Kaga wannan haɗa guri ne, haɗa faɗa ne. Ga wanda aka mayar masa raddi daban, ba ku kawo hotonsa ba, kun je kun ɗauko na wani malami don haɗa guri. In ba tsinanne ba la'ananne, wa zai yi wannan? Wani lokacin yan ɗariƙa suke, wani lokacin yan shi'a suke, wani lokacin yan ahmadiyya suke, wani lokacin yan maitatsina suke, wani lokacin yan ƙungiyar ƙarya suke, wani lokacin yan maja suke, wani lokacin yan sahabatul kiram su suke yi. Duk suna irin wannan. Kai, akwai wanda sai da na kira su nace musu wallahi na sa muku takunkumi, kar ku sake watsa karatuna. Ka san abin da suke yi? Sai je su ɗauko karatuttuka na wadda raddi ne kawai a ciki shi suke yadawa, amma karatuttuka da ne karantar da mutane don tsaban munafurci ba su yada ko ɗaya. Sai da na kira shugaban wuri na ce masa in ka sake yada karatuna Allah tsine maka albarka. To shine ma ya bari. Kaga wannan makirci ne. Ina da dubban ƙasar da na yi kan karantar da tsarki ne, sallah ne, alola ne, haji ne, azumi ne, zakka ne, jihadi ne, ba su yada ko ɗaya, mujurmai munafukai. Sai dai kawai da aka ɗauko na raddi, sai mutane suna fahimtar cewa karatu na ma duk raddi ne. Kaga wannan makirci ne.
Abin da social media suke kenan. To kaga wanda mai neman masa raddi daban, wanda kuma aka ɗauko hotonsa aka saka. To shine wannan shi Muhammad Tajuddin sai kawo yana so ya mun nasiha akai. Nace masa to duba, ni na barranta da wannan, ba ma da shi na yi ba. Nace kuma aiki ya same ka, ka je ka bayyana ka ce Malam Idris ba yana yi da Malam Kabiru Haruna Gombe ba ne. Ga Kabiru da nake da shi ne Hayaki Fidda na Kogo, kuma shi ma ga dalili. Wa'azin suka yi na Maja a Gadon Kaye ne ko a masallaci suka yi attacking din, shine na mayar masa martani. Har ma nace wannan kofan ki yana hannunka, in ka ga dama ka bar ta a buɗe, in ka ga dama ka rufe, kai ka fara. Albadi azlam, wanda ya fara shine azzalimi. Na mayar maka raddi ne saboda kai ka fara, da baka kula da ni ba, kai baka kai ma ne magana kanka ba, kai wa ma san ka? In ba dan wannan Maja da aka kan magana Abdul Jabbar, wa ya san Hayaki Fidda na ko wa ma san shi a saha ta da'awa? Ya kala 30 da wani abu nake da'awa wannan, tun ba ya sa wando nake wannan da'awar. Kaga bai kai ne magana kansa ba. To amma tun da ya fara ya shigo, ya ce to ka buɗe ƙofa kuma. Kura ta fito farauta, sai ta saka kwado, sai ta ce ba don kai aka fito ba, ba da abar ta lome shi ta yi gaba. Kun gane Hausan ko gane ba ne? In ba ka ba wannan ba su kai yi magana a kansu ba. To amma kaga shi abin da ya zo haka na Allah ya shirye shi. Irin waɗannan ko su tafi da mu ko su tafi mu, da mu tana tafiya. Yanzu yau ɗin ma mutane suka, yanzu ma akwai 'yan Nijar ma sun sake zuwa. Akwai malami daga Nijar yake cikin Yamai headquarter ta, gashi nan ya zo. Za ku ji karatun samaran Juma'a da ya zo na har zuwa Juma'a yi. Za ka dan wani nan a Najeriya ko daga Abuja ya zo bai so a gan shi wani majalisin, baka cuce mu da komai ba, kuma ba za ka hana da a wannan tafiya ba.
وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى.
Ruhu faqad nasarahu Allah.
إلا تنصروه فقد نصره الله.
Wallahi ko ba ku taimake ni ba, Allah ya taimake ni. Ko ba ku taimake ni ba, Allah ya taimake ni. Illa tansaruhu, Allah ce in ba ku taimaki manzo Allah ba, to Allah ya taimake shi. Ni ma in ba ku taimake ni akan wannan musiba ba, to Allah ya taimake ni. Ba magana ta kare ba? Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. In ba ku taimake shi ba, Allah ya taimake shi. Duk wanda ya ga ba zai iya ba da taimaka a wannan lokacin ba, ya je abunsa. Allah ya kawo mana ɗauki wanda ba mu sani ba, wanda ma ban ma san su ba. Kaga duk malaman da suka zo jiya, wallahi tallahi ba wanda na taɓa ganin sa ba wanda sani. Kun ga Malam Abubakar da zai zo yi magana nan, ban taɓa ganin sa ba, ban taɓa jin sunan sa ba, ban taɓa jin labarin sa ba daga Neja, gashi zai zo ce wani abu. Amma dan abokin karatu na ya sani, na san shi, mun yi gwagwarmaya, ya zo nan baya so a gani saboda wata siyasar sa ko tsoron wata ƙungiya. Je ka abun ka, ba ma buƙatar ka, ba mu gayyace ka ba, dama kai ka zo, ko ba haka ba ne? Kai ka zo. Kuma rashin bayyanan ka a nan ka ce wani abu ba zai rage mu da komai ba. An fahimta? Yawwa, shikenan. Malam Abubakar, yanzu kai da mu gabatar. In ka ɗan gabatar da gabatar, zai yi ta'aliki ne kuma. Tafaddal mashkuran. A ɗauko kujerar nan ya dawo da ita.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A wannan rana tana ɗaya daga cikin manya-manyan ranaku da ba za su gushe ba a tarihina na wannan rayuwa.
Za mu ɗan canja layi saboda ya yi zafi, ana ma gyara ne, mana minti ɗaya.
Na'am. Na'am. A wannan rana insha Allah ta'ala tana ɗaya daga cikin ranaku wanda tarihinta ba zai ɓace ba a cikin wannan rayuwa tawa. Da farko ina mai jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin amincewarsa da ikonsa ya bani dama don halarta wannan gari a karo na fari. Na rayu a Jos sama da shekara kila in ce 15 ko 16, 17, amma Allah bai taɓa bani iko na shigo garin Bauchi ba sai a sanadin wannan gwarzon malami, jagora na jaddada tauhidi a nahiyar Afirka, Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Bauchi rahimahullah. A malam, kusan abubuwan da zan iya faɗa a rayuwar malam wani abu ne wanda zai zama maimaici ne. Al'umma da yawa sun faɗa, an maimaita, an maimaita. Addu'ar da muke masa, Allah ta'ala ya masa jagoranci na alkhairi, Allah ta'ala ya ƙara jaddada imani da tauhidi da ikhlasi, ya tsayu da ƙafarsa a cikin wannan rayuwa. Malam ya yaye yana da kawaici da ahalus sunna na gaskiya suke yi ma 'yan bida a cikin wannan ƙasa. Da yawa al'umma suna tsaya irin wannan aƙida da manufa, amma sakamakon kawaici ko wasu zamantakewa wasu ba sa iya furtawa. Ɗazu ina magana da wani a Facebook da ya ji ina Bauchi, yake yi mini addu'a Allah subhanahu wataala ya dawo da ni lafiya, yake cewa a gaida masa da Dr. Idris Abdulaziz, a sanar da su shi ma wannan aƙidar tasu suna kanta har mutuwa insha Allah ta'ala. So malam, yan uwa suna gaishe ka, sunansa Abdulaziz Shehu, shi ma wancan ɗin. So muna addu'a Allah ta'ala ya ƙarfafi imani, kuma yan uwa da za ka ga fuskokinsu ga sunan cike da annuri da imani, kowa aƙida, tauhidi, ikhlasi, sunna sai ita ke ta haskawa a cikin fuskokinmu. ‘Yan uwana, malam ya gabatar da ni don mu gaisa, mu san juna, mu ɗan faɗi wasu kalmomi ɗaya ko biyu kafin mu gabatar da sallah.
Abinda zan gabatar mana ɗan kaɗan shine sunana Abubakar Baraji, a former Gamaliel Baraji. I'm once a Christian. Na rayu kamar yadda wasu za su ji na faɗa cewa na zauna a Jos. Ni ƙabilar Kamuku ne daga jihar Niger, a cikin garin Pandogari. Na yi karatun primary school a nan gari na Pandogari, a Central Primary School. Na yi karatun secondary school a nan Jos, a Baptist High School. Na koma Niger State, na yi karatu a wata United Missionary Church of Africa seminary nasu da yake a Salka a can Niger State. Sannan har ila yau na ƙara dawowa Jos, na yi CTH, Certificate in Christian Theology, a nan Jos, a Lamingo, nan kusa da Sharahil ɗin nan na wannan na Jos. To bayan kammalawa na tafi garin Ogomosho, inda da je na yi BTH a nan Nigerian Baptist Seminary da yake a Ogomosho, ma'ana Bachelor in Christian Theology. So daga nan na fara aiki da West African International Mission Board a matsayin international missionary. A wannan sanadin na tafi Nairobi a ƙasar Kenya, na je na yi masters a Christian Divinity. To Allah cikin nasa iko na yi aikace-aikace a matsayina na missionary, Niger Kebbi Baptist Conference, New Life Baptist Conference, Malumfashi in Katsina State, Buzu Fulani Mission Field in Niger Republic, and wasu five African countries. So Allah cikin nasa iko ya yi mini arziki da ni'imar musulunci. Bayan musulunci muka kuma fara da'awa. Bayan wani lokaci da aka karɓi wasu gwagwarmaya na rayuwa da yanayi dai wanda al'amarin yana da tsawo, zai ci lokacinmu, muka fara kira zuwa ga addinin Allah. Muka yi amfani da waccan gogewa da muke da ita ta evangelism ɗin, tunda shi ma is just a call, muka ɗabbaƙa shi a addinin musulunci. Yanzu haka ni ne darekta na wata cibiya mai suna Al'ummatul Islamiyya a Fandogari. Wannan cibiya ta yi ayyuka na addini, an yi da'awa wanda yake a ƙarƙashinta yanzu ba a rasa sama da mutane dubbai waɗanda suka karɓi musulunci. Kuma muna nan ana ta bakin ƙoƙari wurin kafa makarantu, masallatai da karantar da al'umma don su san Allah, su san yadda za su bauta ma Allah. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa da ayyuka wanda muka sa a gaba. ‘Yan uwa, abin da nake so in jawo hankalinmu a ɗan takaitaccen lokaci da muke da shi shine musamman akan abin da ya shafi ita wannan rayuwa tamu ta musulunci. Idan Allah ya maka ni'ima ka samu kanka musulmi, ba ƙaramar ni'ima ba ce a wurin Allah. Matakai ne kusan guda uku. Allah subhanahu wata'ala bai yo mu dabbobi ba, sai ya yo mu mutane masu hankali, masu tsarin rayuwa. Bai yo mu arna ba, kafirai waɗanda suke cewa Allah uku ne, thalisu thalasa, ma'ana Trinity kenan, God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Wanda idan ka tsaya a nan ka kalli abubuwa da Kiristoci suke ikirari akan God the Father, the Son and the Holy Spirit, sai ka kalli cewa da'awar tasu gaba ɗaya sun rushe ta, sun ce babu addinin Christianity. Yau za su ce maka Allah Uba shine Allah wanda ke cikin sama.
Dan na sani ina tare da 'yan uwa da muka yadda cewa Allah yana ina? Allah yana sama. Sannan sai su ce maka Yesu Kristi, ma'ana Annabi Isa, shi ma Allah ne, shi ne Allah ɗa. Sannan sai su ce maka me? Ruhu Mai Tsarki, the Holy Spirit, shi ma me? Shi ma Allah ne. To da za ka iya yin tambaya, ya za a yi alloli guda uku su haɗu su jagoranci duniya, kuma ba a taɓa jin suna faɗa ba ko suna kishi, ko wani ya keɓe group ɗin shi, wannan ya keɓe group ɗin shi?
لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا.
Na.
فسبحان الله وتعالى عما يشركون.
Idan kai masu wannan tambaya, abubuwan da za su fito da shi shine, ai ɗaya ne bai iya rayuwa sai da guda biyun, kamar yadda biyun kuma ba sa iya rayuwa sai da ɗaya. Ta ya za ka gane? Sai suka ce ka je ka kalli wuta. A wannan ina kawo mana bayanai na theologians waɗanda su a addinin ma sun ɗan kai wani matsayi na ɗan fahimta. Sai sai ka ɗauki wuta ka kunna ashana ko ka kunna laita. Idan kana kallo za ka ga ga wutar. Idan ka je kusa da wutar ka matsar da hannunka, za ka ji zafi. Idan kuma ka ɗora hannunka a sama, hayaƙi zai fito. In ba wutan nan, in ba a kunna wutar ba, ba zafin, babu hayaƙin. Idan kuma baka ji zafin ba, ya nuna ba wutan, ba hayaƙin. In ka sa hannu baka ga hayaƙin ba kuma, ya nuna babu zafin, babu wutar. Wannan shine rikitarwa wanda yake baya da nassi ko da a littafin Bible ɗin. To da Allah ya tashi ni'imtar da mu, sai bai rayar da mu a wancan imanin ba, sai ya yo mu musulmai waɗanda suka yadda da Allah, suka yadda da Annabi Muhammad. Sannan ƙarin babbar garaɓasa, Allah sai bai ban mu kawai ordinary musulmai ba, ordinary ones, waɗanda suke amsa sunan musulunci amma ba sa iya kare musulunci a kowane fage na rayuwa. Akwai wurin da idan suka samu kansu ma kunya suke ji a kira su musulmai, ba sa iya bayyana kansu su musulmai ne. To sai Allah ya yoka cikin wannan al'umma waɗanda suke da'awar ahalus sunnati wal jama'a, waɗanda suke yadda da Alƙur'ani da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kaga idan ka kalli wannan, Allah ya maka ni'ima wadda babu kamar wanda za a yi ma wannan ni'imar da ta fitaka a cikin wannan rayuwa. Yau a ce ka tsayu ga Allah, ka tsayu ga tauhidi, to ai ka gama, babu gatancin da Allah zai maka wanda ya wuce wannan. Ka ji cewa lokacin da duk aka taba Allah ko aka taba sunnar Annabi Muhammad, kana jin kaman rayuwarka ce ake barazana da ita, zaman lafiyanka ne ake barazana da shi. Wannan shine ka cika mumini. To amma abin tambaya, da gaske haka muke a zuciya da fili? Da gaske haka muke a zuciya da fili? ‘Yan uwa, kada mu zama irin musulmai waɗanda suke jin tsoro na bayyana musulunci ko addininsu a duk inda suka samu kansu. Kai ahalus sunna ne, tsaya kai ahalus sunna ne. Yaƙar shi'a, yaƙar shirka da bid'a kake, tsayu akan kana yaƙar shirka da bid'a. Ka tsayu akan tauhidi, ka zama kawai ƙaulan wahidan. Ba wai kila a masallaci na wannan masjidu Dutsen Tanshiko, a nan da an ce ayyuhal mu'minun, ka ce na'am, ga mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qala Allahu, qala Rasul, Allahu akbar. Amma da an je wani fage, ce ai mutanen nan sun cika zurfafawa, ai mutanen nan suna yawaitawa.
Wallahi babu abin da ya kamata wannan al'umma ta tashi ta rayu akan shi irin tsayuwa akan tauhidi. Babu, babu. Waɗannan Kiristocin, bari ku ji wasu hikimomi da suke mana na rusa mana tauhidi. Na gaya maku na yi zama a Niger a matsayin coordinator na Buzu Fulani Mission Field a nan Niger. Sai muka yi aiki da wasu muna kiransu single ladies missionaries. Za a gansu white Americans ne. A mission house ana iya kawo guda biyar. Suna fara aiki ne a 18 years, su kammala lokacin da suka kai 25 years da haihuwa. Da suka zo arewacin Najeriya da wani ɓangare na ƙasar Nijar, sai suka ga menene yunwar wannan al'umma, menene matsalar shugabannin wannan al'umma? Shine zina da fararen mata, shine matsalarsu. 'Yan siyasan mu, shugabanni waɗanda Allah ya rufa wa asiri da wani abu na zaman gari na duniya, menene buƙatarsu? Shine su tafi America, su tafi Ingila, su tafi Germany da sauran wurare, su yi mai su je su aikata zina da fararen mata. Wannan ita ce burgewa. Sai suka ce, to yanzu ka fito fili ka yi wa musulmi ɗan arewa ko musulmi da ke ƙasar Nijar tallar addinin Kiristanci, ka ce masa Yesu shine mai ceton duniya, ya bar musulunci ya zo ya shiga Kiristanci, ya riƙe Bible, ya je shi coci. Sai suka ce wannan abin yana da wahala, amma menene mafita? Na.
Tare ƙaramin kawai. Ku yi haƙuri, za ta da janareto. Wannan guri yana da muhimmanci, ku saurara ku ji.
Na'am. Sai suka ga menene mafita? Mafita ita ce bari su ɗauko waɗannan yaran da kuke fita ƙasashensu, ku yi biza, ku je ku kama hotel, ku kashe manyan kuɗi, kuna neman ya za a yi ku haɗu da su. Bari su kawo musu kusu a gida. Me zai faru? Akwai Chief Anyon Fayan Anyon, wani Inyamuri ne, ya taɓa zama Senate President. Akwai wani President Yabal, John Yabal, ɗan Mangu ne, a nan Jos yake. Yana da rai bai da rayuwa ban sani ba. Sai suka ɗauko irin wannan evangelism ɗin, sai suka kawo shi ƙasar nan. Suka ce purpose of life: good cloth, shelter, good accommodation, good food and good appearance. That is the reason why God has created you and I, just to enjoy a life. Wannan shine ayar da suka ƙaryata cewa Allah ya halitta ka da ni don me? Don mu bauta masa.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Na'am. Allah ya halitta ka da ni don mi me? Mu yi bautar Allah. Sai suka ce a'a, ai the reason why has created you and I just to enjoy life. Don haka ga matakai: kyakkyawan appearance, kyakkyawan accommodation, kyakkyawan food, feeding kenan, da sauran waɗansu abubuwa na morewa. No matter how you are going to make yourself for struggling to make sure and enjoy life, and that is the reason Allah has created you. To wannan sai ya zama ya ruɗa da yawa. Ai in kuka kalli kusan da'awar Shi'a ta zo da ire-iren wa'innan abubuwa. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da da dama suka tafi akan tafarkin Shi'a, don ire-iren wa'innan rayuwa na fornication da sauransu. Sai wannan tafiyar sai ta mabiya, aka fara kafa cocinta a Jos, ɗaya a ƙasar Inyamurai. Daga nan har yanzu churches ɗin ma sun fara yawa. To a ƙarƙashinta sai aka shigo da wannan single ladies missionaries ɗin. Me ke faruwa?
Sai a yi booking appointment. Idan kai African missionary ne, black, ba za ka yi identifying kanka ba before the leaders. Sai waɗannan 'yan mata ɗin sai su tafi da direbobi, sai su je office. Kila sanata ne, kila minista ne, kila gwamna ne, kila wani ne. Sai a making appointment. A the protocols sun ga ai waɗannan Turawa ne, sai ka ga it's very easy for them su ga wannan shugaba ɗin. Dama suna da international connection. Shi kuma kila ya saci kuɗin al'umma, yana neman dama waɗannan international connection ɗin inda zai je ya ɓoye kuɗi. Idan yana da meeting da kwamishinoni ko suwaye ko suwaye, da an ce, "Ranka yaɗe, wasu 'yan mata ne Turawa daga ƙasar Amerika suka zo, suna so su ganka," babu magana appointment. Nan da nan za a ba su dama su shigo su ga gwamna ko minista ko wani abu makamancin haka. To, a wannan zaman dama an yi training. Training ɗin abin da yake bayarwa shine za ku je ku biyar tare da leader guda ɗaya. Lokacin da kuna tattaunawa da wannan shugaban, you people, you should make an observation that idan wace ce take magana, yake ba da full concentration akan maganganunta. Wannan shine abu. So da an ga haka, an san cewa okay, out of five, interest ɗin shi ya fi zuwa a wurin wanci. Wannan shine. Wa'innan biyar ɗin da wannan leader ɗin suna nan, za a ɗauko maka maganan zaman lafiya, maganan haɗa zumunci, maganan irin gudunmawar da kake ba al'umma, maganan waye kai, maganan waye kai. An yi research, an san ka, ai gashi gashi. Don haka sai a zo ma da wani irin voluntary organization, ba maganan religious organization ba, cewa mu kaman daga ƙasa kaza ne, ko Amurka ne, jiha kaza, mu mutane ne kaza waɗanda muke kawo tallafin magunguna ko kuma tallafi, ko kuma akwai wani lalura da ta shigo ƙasa, sai a ce muna ƙoƙari ne mu samu hanyoyin da za a yi protecting wannan abu. To, daga nan sai a fara tattaunawa, kowa to make sure abinda za a ce, ke wanci, assignment ɗinki shine me response ɗin shi a lokacin da wace ce take magana. Kai kuma assignment ɗinka, wani irin kallo yake mata a lokacin da yake magana? Ke kuma assignment ɗinki, ya yake natsuwa lokacin da ita take magana? Sai a zo a jeru a kama magana. Idan wannan ta magana na minti 2, sai wannan ta ɗaga hannu, sai shugaba ya ce, "Ok, you can go on." Sai ta da haka to make sure wace ce interest ɗin shi. To, after an gama tattaunawa, kila minti 30, kila 10, kila fiye da haka, za a miƙe. Dama wancan handshaking to them is allowed to everybody. Sun ce kissing, hugging and romancing is not an abomination as long as the unbeliever to convert him to Christianity. To, wannan bayan an gane daga wurin sosai, a nuna maka, to ranka ɗaya, whenever lokaci ya bamu, we will try and come back. Ah, I'm always free. My office is open for you. You are welcome. So da an fita, sai a tattauna. Wanci, ke ne fa yanzu aikin ke ne. To, when you are going back, ce kike da wanci. Ba maganan zuwa mutum biyar, ba maganan zuwa da namiji, yanzu ku biyu ne. Idan aka je, sai ku ci gaba da tattaunawa, ku ci gaba da tattaunawa akan wannan tsarin da kuka fara. Ana ƙoƙari just to have a good relationship together. Sai fara baki labari, kila ya taɓa ma zuwa jihar ko ƙasar, ga irin yadda ya samu kan shiga, kaza ga kaza. Daga nan za a tashi, inda an yi handshaking ne, yanzu kuma za a ɗan yi hugging. To, sai na dawo. One next she's coming back, she will come alone. Sun gane total submission naka ita ce. To, in za ta dawo ma, ita kadai ne, daga kai sai ita. If possible, in ta ga dama, sai ta samu contact ɗinka, sai ta gaya ma Ta ɗan yi wani booking, wani guiding ne kai da ita, ko wani ɗan accommodation ne da za ku ɗan samu, saboda in tana office ɗinka akwai attraction, akwai waye. Nan da nan zai kwashi wayoyin shi, inda direba ne ya ma ce, "Direba, ba ni key," ko kuma, "Direba, je a je nuri ka, za ka koma office ka jira ni, zan kira ka," just to go and attend the white lady. And he has left the office and left everybody there. Ko da limamanku ne suka zo, appointment ɗinta ya fi na limamanku da za su karantar da shi addini. So a wannan ƙarnin za ta rayu da ita da shi, za a zauna wuri ɗaya, za a yi ta wasanni, a yi ta maganganu. Da haka attraction zai zo har soyayya, a nuna cewa ai soyayya ta shigo, ina son ka, ni ma ka ban sha'awa ne, shi yasa na ga cewa bari in zaɓi wani lokaci mu keɓanta ni da kai. He is eager to rush to her body. Ita kuma she is there for a purpose, not just to give him her body. Shi kuma abin da yake kallo, ai yanzu yana da wani free ticket ne, tunda har ta iya kiran shi a hotel ko kuma a wani keɓantaccen wuri, ai kamar an ba shi free ticket ne. He will rush, ita kuma she will deny him, amma not openly. Sai a kawo wasu 'yan lalurori wanda abin nan it will not happen at that very hour, amma it will happen later. To amma this is the plan. Ga abubuwan da nake so, kaga ƙasan gana ku, mutanen ku wasu lokuta sai kaga suna ta abu kamar wai addinin ku haka yake, da san masifa da fada da san fitina da ayyaki da aikaza. No, jahilai ne, ba su san addinin ba ma. Sai fara condemning musuluncin da musulman. So wannan shine plan ɗinsu. Yanzu ya yi condemning musulunci, Islamically ta san cewa ya yi ridda, Allah ya sake shi, bai da wani ƙarfi a musulunci. In da ma shi wani well strong believer ne, to yanzu ta sa shi ya yi ridda. Sai a zauna a zagi mutuncin manzan Allah, Allah ya kiyashe mu, a tozarta musulunci da musulman, a nuna ƙauyawa ne, a nuna fitinannu ne, a nuna ma, Allah ya kiyashe mu, 'yan ta'adda, a nuna ma asalin ta'addancin ta ina ya fito. Kun san manufar. To da haka ta rusa shi. To kuma haka za a yi ta rayuwa. Inda tana iya ganin shi duk bayan kwana 2, sai a koma bayan sati ɗaya ne za a haɗu. Inda ana haɗuwa a hotel, yanzu za ta dinka gayyatar shi gidansu ne. In ya zo zai tadda ita da mutane, ko kuma ta zo ofishinsa, ko kuma wani public place inda babu wani abin da zai faru. Kullum kuma ana kwaɗaitar da shi wani abu zai faru. To an kama shi an riƙe. Da wata fitina zai faru masu a aikinsu a ƙasar, to he's one of the pillar da zai yaƙi abin, ba za a yaƙe su ba. Da kuma suna buƙatar kila su shigo wannan masallacin ne, shi kuma yana ɗaya daga cikin powerful mutane da za su ba da daman a shigo ko kar a shigo. To yanzu ta yaƙe shi, shi ba ya da ƙarfin da zai hana a shigo masallacin. To za su bar su shiga wurare su ta aikace-aikacensu na yada waɗannan manufofi nasu. Wannan yana ɗaya daga cikin plan waɗanda Kiristoci ba jiya ba, ba yau ba, ba gobe ba, kullum a kansu suke, daga wannan method ɗin sai wannan method ɗin. Another method da suke ɗauka akan abubuwan da suka shafi sarakunanmu, waɗannan sarakunan gargajiya, za ka je ka samu Bature ya bar Amurka, idan ya zo zai fara tunane ne, in zai zauna a Bauchi, to wane yare ne mutanen Bauchi suka fi iyawa? Sai a ce ai mutanen Bauchi general speaking language ɗinsu shine Hausa. To sai ya tsaya ya nemi profesoshi a Hausa ɗin su koya masa Hausa ilmiyan, sannan ya je for attraction, public communications, ya iya Hausa ta gama gari. Idan ya zo yana Hausa, kai kawai ka gaji Hausa ne, ma'anoninta ma kawai dai ana magana da ita a gidanku. Shi kuma ya tafi ya sami wani professor a Hausa, ya ba shi ainihin real menene ma Hausa ɗin in history. Bayan wannan Sai fara tunani, to mutanen garin Bauchi menene ba sa so a taba masu? Sai a gane, eh, yanzu mutanen Bauchi mutuncin mai mutunci shine malamin addini, ba sa so a taba shi. Ko kuma a'a, mutanen Bauchi matsalar su karka taba masu sarauta, sarkinsu yana da daraja. A'a, matsalar mutanen Bauchi karka taba masu gwamna, gwamnansu yana da daraja. Ko kuma a'a, akwai dattijo wani kaza. Ko kuma al'adar mutanen Bauchi ba a yawo da daddare. Ko al'adar mutanen Bauchi ba sa so a sha giya, ko ba sa so a yi kiɗi. Wannan shine al'adarsu, abinda ba sa so a taɓa. Duka zai yi research ya san waɗannan kafin ya fara nuna muku, ku mutanen Bauchi, na zo muku tallan Kiristi Yesu ne. Bayan wannan ya san wannan, ya san buƙatarsu da abin da ba sa so a taɓa masu da ainihin yarensu da suke amfani da shi, sai zo fara fahimtar menene level of understanding ɗinku mutanen Bauchi. Me ake gaya maku ku fahimta? Me ake faɗi maku ya yi makwakwalwarku kaɗan? Me ake faɗi maku kwakwalwarku ba za ta ɗauka ba, ya mata yawa? Sai sobe ɗin waɗannan. Idan ya haɗa wa'innan a abubuwa guda uku, to dama yana da international money sponsorship ɗin. Wa'innan kuɗaɗen to yanzu ne za a yi aiki da su. Sai ya ɗauki direba a cikinku, mai gadi a cikinku, mai dafa masa abinci a cikinku, kuma ya kyautata masa, kuma ya ƙi tallan addinin shi a wurinsu. Ana nan wurin mai gadin shi sai ya ji labari, ai wani kaza na can ya haɗari, ladani ne ko cikin shugabanni ne a masallaci kaza, yana nan gida masallaci ta kasa ɗaukar nauyin shi. Sai amfani da wannan security ɗin, how am I going to reach him so that to assist him? Idan kila ahalus sunna ne kai, gidanka in za a yi sallama sai kai ma matanka umarni sun ɗan kauce, sannan wani ya shigo. Da haka zai fara. A je a gaya masu zai shigo, sai a gaya matan, sai ya kauce, sai ya ga mara lafiya, ya ɗauki kuɗi da abinci da sauransu da alkawarin ɗaukar nauyin lafiyarsa ya bashi. Tun yana zuwa ya sallama a kauce, har za a kai munzalin da zai shigo gidan ko ba sallama. Za a kai munzalin da zai zo ya zauna a falo ko a wani wurin zama tare da mai gidan da matan gidan da yaran gidan. In suna sa mayafi, za a kai lokacin da in ya shigo ma, kafin ya shigo ya gaida mara lafiyar, sai ya kewaye ɗakunan waɗannan matan ya gaishe su: "Salam alaikum, salam alaikum, ina kwananku, ina kwananku?" Duk an yi wannan an saba. Har yanzu bai gaya maku Christianity yake talla ba. Sai ya zama to make sure that ku za ku iya zama masa security, ko da wani ta'addanci zai zo a kan shi, irin kyautatawa da mu'amala da yanda ya shige ku da yanda kuka benefiting ɗinsa, ba za ku taɓa bari a cutar da shi ba. Da sannan sai ya fara yi maku tallan Kiristanci. To idan ya fara wannan tallan, so he will use you quickly to sarakunan. Wa'innan mutum ɗaya ko biyun da su zai fara amfani zuwa gidan sarakuna, ba su abinci, kuɗaɗe a ɓoye wanda dama sun saba a ba su sutura a babbar riga, ɗaukan ɗawainiyarsu ta wasu abubuwa, nuna masu ladabi da biyayya. Kila kuma ku malaman garinku sun dame su da kutuba, kila wani ma matarsa ta fi hudu, kun ce sai ya sake sauran. Shi kuma ga Fasto Bature ya zo daga Amerika, yana girmama shi, yana nuna mai ma in yana buƙatar ƙari akwai kuɗi da za a ƙaro mai. Da haka zai fara shigansa. To duk ranar da aka ce za ku yi wa'azi ko za a yi da'awa, sai ya bi through wannan emir ɗin ko dakaci ko hakimi ko mai anguwa. Ranka ya daɗe, mutanen ku ka san fitinannu ne, mu muna zaune lafiya da ku bana shekara kaza. Idan aka kyala mutanen nan fa suka yi wa'azin nan, suna iya kawo fitina. Mu kuma ba mu son fitina, muna iya tashi mu ba ku. Sai sarki ya ga to ayan zama lafiya bai gan shi ba, sai ya hana wa'azin nan.
Zaman lafiya bai gan shi ba sai ya hana wannan wa'azin. Ya za a yi waɗannan mutane da suke ba shi kuɗi, su ba shi abinci, su taimaka mai da lafiya, wayayyin mutane, wata rana ma in ya je ƙasarsu za su ba shi kaza, za su masa kaza. Yanzu a raba zumuncinsu su gudu, irin taimakon da suke ma al'umma. To wallahi gumma a bari, ai kowa musulmi ne, ko kuma ai kabarin kowa daban. Daga nan sai a zo, ranka ya mun zo da'awa ne, mu mutanen kaza ne, ko a mu shabab ne, mun zo za a kai mu garin ga muna zaune lahiya, ku je ku samu masallaci ga ya can na anguwa kaza, a kunna speaker a yi wa'azi, amma ban ce ku shiga gari ku yi wa'azi. Kaga Bature a wurin? Kaga Kirista ya hana ka wa'azi, amma sarkin garin ku ya hana ka wa'azi. Idan ka ƙi, yana da alfarma a wurin jami'an tsaro. Zai gaya ma jami'an tsaro, ga su wani nan sun zo, duk abin da ya faru mu dai kaza kaza mu sanar da ku, haƙƙinmu ne mu sanar da ku. Kuna nan sai ku za an zo an ce ai DPO ko OC yana kiran ku. Da an je an fara tattaunawa, in ma ana ganin ba za a iya hana ko wa'azin ba, sai a ja tattaunawar, a ɗauki dogon lokaci wanda ko da an zo an sallame ku dai an gama da'awar. Ko kuma sai ku zo kuna fara tunani, ai da'awa ta isa, dama ƙarfe 4 ne za mu koma, to yanzu gashi kusan 4:30 muka fito ofis ɗin DPO, ai a nan ma ai shugaba ne ya isar da sako, sako zai isa insha Allah ta'ala. To gurin sarki, kada ku je ku yi public da'awa, saboda kada Bature ya janye tallafi. Wallahi billahi al'azimu, waɗannan suna ɗaya daga cikin makirci da a yau ake yaƙar mu, ake yaƙar wannan addini. Kuma babu ta inda al'umma za su fahimta, wallahi sai sun rayu akan tauhidi. Wallahi sai sun rayu akan tauhidi. Mutum ya san Allah, ya san ba mai azurtawa sai Allah, ba mai baka lafiya sai Allah, ba mai kashe ka sai Allah, ba mai raya ka sai Allah, ba mai wadata ka, ba mai yaye ma ciwo, ba mai aiko ma da jarabawa, babu, babu sai Allah. To idan ka fahimci wannan sai ka zauna lafiya. Baka da kuɗi, kana cikin farin ciki. Gidanka babu abinci, kana cikin farin ciki. Ka tafi masallaci, za ka natsu, ka yi karatu mai kyau, ruku'u mai kyau, sujada mai kyau, ka yi tasbihi, ka yi azkar cikin natsuwa da walwalar rayuwa, ba ka da ko sisi. Amma wallahi da ka rasa tauhidi a cikin rayuwarka, an rusa ka. Kuma wannan abin shine matakan da wallahi Yahudawa suke bi, suke bi suna rusa wannan al'umma ɗin. Wani bawan Allah, wata rana na je na gabatar da lecture a wani wuri, na yi jawabai, mun kammala. Bayan mun tashi, babban mutum ne, sai ya zo muka gaisa. Da na miƙe muka gaisa da shi, ya ɗan ja ni haka, sai yake ce mun, ire-iren waɗannan fikira da kaza da kaza da kaza da Allah ya mun, wai na taɓa haɗuwa da Inyasi? Wallahi billahi al'azim. Sai na ce, to ai na kaman ya mutu tun kan a haife ni ne. Sai ce, a'a, ai ba wannan ba, wa'innan abubuwan da za mu haɗa su da waɗannan spiritual tunanin, ya ce ai I will be more propagate than the way I am. Wallahi mutumin nan ya rasu, bai taɓa yin aikin haji ba, amma yana ban labari ya je shi Senegal ziyara ya fi sau 100. Ya yi sponsoring mutane sun je sun fi mutum 1000, kuma da kuɗin gwamnati. Don haka 'yan uwa, wallahi addinin nan mu fito mu yi shi kawai shine mafita. Kuma hanyoyin da za mu yi addinin nan hanyoyi ne ga su kamar haka, hanya guda huɗu. Na farko shine mu yi addinin da ilimi, mu nemi ilimin sanin Allah. Wannan shine mataki na farko. Idan baka san Allah ba, baka san addinin ba, ta ina za ka yi shi? Mu zauna gaban malamai, mu koyi karatu, su koya mana alifun ba'un, mu iya, mu koma mu tsugunna a matakin iftida'iyya, mu koyi karatun addini.
Mu iya alwala, mu iya sallah, mu samu tauhidi, mu fahimci aƙida ita ce fila namu na addinin. Sannan na biyu shine total submission, mu ba da kai. Da an ce Allah, shagon kan banza, ofishinka na banza, matar kan banza, 'ya'yan kan banza, gidanka na banza, 'yan uwanka na banza, ana faɗar Allah, waɗannan duka baya suke, watsar da su, tunkari mai Allah yake so da kai. Wallahi da waɗannan matakan ne kawai za mu yi nasara. Matakin ilimi, matakin total submission. Mataki na uku shine aiki. Aiki, in kana da kuɗi, ka yi aiki da kuɗinka. In ba ka da shi, yi amfani da iliminka, yi amfani da ƙarfinka, yi amfani da hikimarka. Na huɗu shine kai da kawowa cikin harkar. Muna alwala a waje yanzu da magariban nan, wani ɗan uwa ke ce mu, "Malam, mai sauri mu samu sahun gaba, sahun gaba." To ya zama rayuwarka kullun sahun gaba kake nema a harkar addini: sahun gaba a jam'i, sahun gaba a tafiya da'awa, sahun gaba a kare mutuncin masu mutunci, sahun gaba a kare darajar Annabi Muhammad. Sannan wallahi ya zama wajibi mu tashi mu fito mu gaya wa mutane waye Allah, kuma ina matsayinsa yake, waye Annabi Muhammad, kuma ina ne matsayinsa ya tsaya. Idan ba mu raba wannan ba, muka bar al'umma suna cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, suka rayu da cewa duk inda ka ga Allah sai ka ga Annabi, duk inda aka kira Allah Annabi na wurin, ba su bambanta matsayin Allah da matsayin Annabi ba, wallahi ba za mu yi addinin ba. Da ka kasa bambanta matsayin Allah, ka kasa bambanta matsayin Annabi Muhammad, ya nuna cewa da kai da Kirista da ya kasa bambanta matsayin Allah da Yesu Kiristi da Ruhu Mai Tsarki, dukka da'awarku iri ɗaya ce. Su da haka mu tashi tsaye, 'yan uwa. Waɗannan su ne ababa da ya kamata a yau wannan al'umma ta rayu a kansu. Wannan al'umma ta fito ba kunya, ba tsoron matsayi, ba tunanin wani na gabana, ba tunanin kwanan tuwona na gidan wani. Ka yadda da cewa wani bawan Allah, wata rana mun tafi wani wuri. Wannan maganar wallahi ya faɗe ta, magana ce ta tauhidi, amma shi ba akan tauhidi ya faɗe ta. Ya faɗi wannan magana ne kila a wani dalili na rayuwarsa. Muna tafiya da wani ɗan uwa, sai mun fito daji wurin da'awa, akwai zafin rana. Muka shigo wani gari, sai muka ga masu irin tafiya da rake ɗin nan a baro. Sai muka kira shi za mu siya rake. Sai muka tsaya a gindin inuwar wani mangwaro. Ashe wannan bawan Allah yana saman mangwaron nan zaune, bai ce mana komai ba, mu kuma ba mu san da shi ba. Da mai rake zo, "Nawa rake?" Ce, "Naira 100 100, amma malam ku ɗauki guda uku ku bani 200." Wace, "To mun gode, Allah ya saka da alkhairi." Abokin tafiya na ɗau ɗaya, ni na ɗau ɗaya. Muka gama, yana nan dabaransa zaune. Zuwa can ya ga duk mun kammala, mun yi shiru, muna ta wasu harkoki. Sai ce, "Malam, ku ɗauki ɗayan, zan tafi." Sai na kallo na mai magana ko yana da buƙatar ɗayan, ya ce a'a. Sai to ai ni ma wannan ya wadace ni. Kawai sai muka ga mutum sururu ya sauko ya duro, ya sa hannu ya ɗauki ɗayan, sai ya ce, "Kuma Allah ya aiko ku?" Ya koma sama. Me yake gaya mana? Ka gane ko? Irin abin nan da Bahaushe ce cewa rabon tsuntsu baya hawa, rabon kwaɗo ne ko baya hawa sama, ko ya hau ma menene zai sauko. Bai san da mu ba, bai gayyace mu ba, babu wani abu. Muka kawo masa rake har inuwan nan yana zaune. To wallahi idan ka yadda da wannan, cewa ofishin da kake zaune, wani da ya zama sanadin samun appointment ɗinka, ko ya so ko ya ƙi, ko yana son ya bayar ko bai son ya bayar, In Allah ya ce sai an baka ta sanadin shi, wallahi ba a canzawa, sai an baka. Gonarka da kake nomawa, kana samun abinci da abin zaman gari, ta wani ce da kake haya ko ya baka aro kake noma, ka yadda da cewa in dai akan maganar Allah ne ka saba masa ya janye gonar, dama ba wai shi bane ya baka, Allah ne ya ba ya sanya. So nawa ne mutum ke zama mu wani sanadin alkhairi kuma ya zo ya da ya sani? So nawa? So ya nuna ba yin ka bane, ba yi na bane. So nawa ake taruwa a yi mitin, sai mun tozarta wani, sai mun rusa shi, sai mun raba shi da kaza, sai mun masa kaza, kuma a ƙarshe ya tsallake. Idan aka samu marasa tauhidi sai su ce ai ya mori boka, ai wani ya mori wani, ba dama ne ya mori boka. Wani ina kallon shi mai addini, barayi kidnappers sai suka same shi a daji. Da suka zo sai suka ce wa ya hau mashin su tafi daji. Sai ce kai, wallahi ban zuwa, sai dai ku kashe ni. Sai ɗaya ja sai halbi da bindiga, sai bindigan ta irin ƙit ɗin nan sai ta ƙi tashi. Ashe barazana ne, ba komai. Shikenan sai ya ruga da gudu, sai suka ɗauki dutse suna jifan shi. Da ya ga an koma ɗaukan dutse, ya san ba makami, kuma a ƙarfin jiki yana tunanin ba za su iya komai da shi ba. Shi ma tsaya ya kama jifa, har suka zo suka cin mashi, suka sa adda suka sassare shi. An kai shi asibiti, an yi ɗinki, an yi waye, ya farfaɗo. Na je ina gaishe, sai yake ce min ai shi yasa kowa ya tashi tsaye, ai in banda tashi tsaye mutanen da kashe shi suka soyi. Sai na ce da na kaman kana sallah a masallacin Ahlus Sunna. Wanda muke tare sai ce ai yana dai zuwa masallacin yan Izala ne yana yin sallah. Amma da za ka ce ina Ahlus Sunna, zai ce maka ga mu. Amma yanzu yana da'awar wai wani sihiri ne a tare da shi bindigan nan ta ƙi tashi. Su da haka ‘yan uwa, wallahi babu mai kare ka sai Allah, babu mai azurta ka sai Allah, babu mai talauta ka sai Allah. Ran da duk kaga an kai ka kabari, kwanan ka ya ƙare. Duk makircin mai makirci, duk shirin mai shiri, wallahi bai isa ba. Duk abin da ya faru da kai daga Allah ne. To da za mu rayu akan wannan, sai mu yi addinin da gaske. Amma yanzu da za a rufe ƙofar nan, akramakallahu, a ce babu wanda zai fita, kila ga Excellency a nan, ga su mai martaba a nan, duk wanda zai fita nan, ba wanda zai fita sai wanda fatawarka, manufa da aƙidar da ka rayu a kai, sai ya yi denying ɗinta sannan ya fita. Akramakallahu, a nan jarabawa za ta zo, nan za a gane suwaye masu rauni. Ko kuma a ce ga hanya nan, ga wasu nan sun rufe idanuwansu da bindiga, duk wanda ya buɗe baki ya ce matsayin Allah daban, na Annabi Muhammad daban, da ya fita su harbe shi. Akramakallahu, su Allah ta'ala ya tabbatar da digadigan mu akan alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala, na yi farin ciki yadda na same ku, ina maku fata Allah ta'ala ya ƙara haɗa kawunan mu akan addini. Wallahi idan na ga 'yan uwa mun haɗu muna tattauna abubuwa, muna zumunci irin na addini, sai in ji kamar a rayu a haka kada a bari. Saboda ina ƙaunar ku ba don komai ba, don kun ƙaunaci Allah. Wallahi ina ƙaunar malam ne na kawo masa wannan ziyara da ku ga baki ɗaya don tsayuwarsa akan tauhidi. Wallahi muna addu'a, Allah ka tabbatar da digadigan mu tsaye akan wannan tauhidi. Idan za ka kashe mu, ka kashe mu a matsayin mutanen da suka yadda cewa babu wanda ake neman taimako wurinsa in an shiga masifa sai Allah. Idan Allah zai ɗauki rayuwarmu da daddare ko da safe ko da ruwa ko da zafi ko a ina, ya ɗauki rayuwarmu muna masu yadda da cewa aƙidarmu ita ce babu wanda ake neman taimako Wurinsa duk darajarsa, idan aka shiga masifa sai Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Kai, Malam Abubakar daga Fandogari, Allah saka masa da alheri. Ya nuna 'yan uwantaka na musulunci. Wallahi kamar yadda na gaya muku, wallahi ban taɓa saninsa ba, ba mu taɓa magana da shi ba ko a waya, bai ma sanar da ni dai zo ba, kawai bayan sallah na gan shi ya gabatar da kansa. Kun ga wani ita ce asalin 'yan uwantaka ta aƙida ta musulunci. Ku duba Neja fa, sai ka wuce Abuja kafin ka je Neja, Nejan ka wuce Mina kafin ka je Fandogari. Ai wannan ya mu ci Allah saka masa. Malam, yadda ka zo lafiya, Allah mai da ka gida lafiya. Sharrin hanya Allah ya tsare ka, kuma Allah ya walwata arzikinka, Allah ya da mu gidan aljanna. Dan ta'alikin da zan yi a maganganunsa, ya ce na farko mu yi ƙoƙarin mu nemi ilimin da damu bauta ma Allah. Bayan mun sami ilimin kuma a samu total submission, wato miƙa wuya na ɗungurungum ga baki ɗaya ma Allah madaukakin sarki. Na uku ya ce aiki wa musulunci. Aiki a musuluncin nan da jininka da iliminka da dukiyar da Allah ya baka. Wallahi akwai wani ɗan uwa daga Abuja, wani babban mai kuɗi ne. Ɗazu ina jin tun jiya yake bugo waya ta hannun Abdulmalik, yana son mu yi magana da shi a ta hannun wannan Ɗayib wanda yake shine coordinator na majalis na yake watsa abubuwanmu. Abin da yake cewa suna da kuɗi, kuɗinsu da ya amfani ban ba su taimaka wa musulunci ba. Ya ce wannan shari'a da ake ƙoƙarin yi da ni, don Allah a nemi babban lauya SAN, ko nawa ne shi zai biya a ajihunsa. Kuma alhamdulillah an samu SAN ɗin sun yi magana. To kun ga irin wannan shine aiki da dukiya. Lokacin da ake so a taɓa musulunci, ake so a taɓa Islam, sai ka fito da dukiyanka ka yi aiki ta wannan gurin. Lauya ne ake buƙata a biya, a'a wata tara ne ake so a biya, a'a wani kayan watsa labarai ne ake so a saya, a wata makaranta ne ake so a biya, a wasu 'yan gudun hijira ne da ake cutar da su ake so a juya musu addininsu ta hanyar abun duniya, to ka sai ka ɗauka ka bayar ka tabbatar da su a musulunci. An gane wannan? Haka abin da malam ya faɗa wannan haka ne. A nemi ilimi, bayan nemi ilimi a miƙa wuya a yi aiki da wannan ilimi ɗin. Wannan shine abin da zai ɗauka musulunci da musulmai. Kuma kamar yadda ya faɗa, duk inda musulmi yake kar ka ɓoye aƙidarka. Abin da kake tallatawa in ka ɓoye wa ya san da shi balle ya saya. Musulunci na ba tallansa muke yi, kamar yadda Kiristoci suke tallata musuluncinsu. Kun ji hanyoyin da yake yadda ake faɗa, yadda ya faɗa suke bi, su kama sarakunanmu, su kama 'yan siyasanmu, hatta ta hanyar mata. Hanyar mata, a turo mata 'yan shekara 18, in ta kai shekara 25 girma ya fara kama ta, a mata ritaya, a turo wata. Ta hanyar ake bi a kama su. Wanda zai je ƙasar waje ya je neman mata, to gashi an kawo masa ita har gida. Wanda da in ya saci kuɗinsa sai ya je ƙasar waje ya buɗe akawun, to ta hanyar ta ma za ta iya buɗe masa akawun kuma da sunan kuɗin nata ne, ya riƙa bata kamisho a ciki. Duk ana haka, duk ana haka. To taɓa mana can kai, dan taɓa mana can. Yawwa, daga can ne yayi, ina ga ya zauna daidai ko? Yawwa. Saboda hakan nan hanyoyin da ake bi na wajen makirci wa musulunci suna da yawa. Dole mu muna wakilan Allah ban ƙasa, mu za mu tashi mu yi amfani da dukiyarmu da jininmu da iliminmu da lafiyarmu, duk abin da Allah ya ba mu mu yi aiki ma wannan addinin musulunci kafin kwanan mu ya kare mu koma wurin Allah, kowa a masa sakamako gwargwadon niyyansa, gwargwadon aikinsa. Sai yasa kullum muke addu'a Allah ya ba mu ikhlasi, shine yi don Allah, ba don wani ba, ba don wasu ba, ba neman a ji sunanmu ba, ba neman shahara ba, ba neman a yabe mu ba, muna ne khalisan liwajhillahi, Allah ko muke neman yardansa. Kuma in mun yi wannan abu da mu ci nasara, in dai mun yi don Allah.
In dai mun yi don Allah da mu ci nasara. Sharrin mai sharri, makircin mai makirci, makidan mai makida, wallahi ba zai hana mu ci nasara ba. A yanzu wasu makircin da ake kullawa ba ma sani ma, sai bayan Allah ya warware makircin daga baya sai mu ji. La'alla ma da kafin Allah ya warware in muka ji ma sai hankalin mu ya tashi. To ashe wata ni'ima ne ma in an kiryo wani makircin ya zanto ba mu sani ba, sai bayan an warware tukunna mu ji. Haka Malam Abubakar daga Fandogari, Allah ya saka maka da alheri, Allah ya haɗa mu gidan aljanna. Muna godiya, muna godiya. Yadda ka zo lafiya, Allah mai da kai lafiya. Akwai na ɗan uwa Abubakar da ake masa laƙabi da Ibn Taymiyyah Ali Muhammad Albarnawi. Ba laifi mu ɗan bashi ɗan minti 5 ya ce wani abu. Daga Borno yake, Maiduguri. Bismillah, zo ka ɗan ce wani abu na minti 5. Alhamdulillah, ga ruwa, ni'ima ta sauka. Yau kun ji irin zafin da ake yi, to ga ruwa ya sauka. Da haka wanda suke sauraron mu a social media, ko da za ku ji sautin baya fita, to ana ruwan sama ne. Kaɗan koma ta can mu baka guri. Ga wuri nan, na san dai wancan kai dogo ne, amma dai la'alla abin ya zo maka. A'a, to shikenan, yayi daidai ma. Bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godewa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tara mu a wannan farfajiya mai albarka, markazin musulunci, markazin tauhidi da aqida da sunna. Kuma ba dan komai muka dawo wannan garin Bauchi, dan tauhidi muka dawo. Kuma kowa ya san wannan masallacin ba santa da komai ba sai aqida da tauhidi da sunna. Akan wannan abun aka san wannan masallacin. Kuma duk wanda ka kalla yana fada da wannan masallacin akan me? Akan tauhidi. Yau shekara da shekaru tun ba mu san malam ba, wallahi muke jin sunansa. Masu yabo suna yabo, masu zagi suna zagi. Kuma wannan ita ce a nan tukunna kai da kanka za ka tabbatar cewa ita ce akida na gaske. In ba a yabonka, ba a zaginka, baka cika mutum ba. Sheikh Jafar rahimahullahu ta'ala yana cewa, ya ce irin wannan abun ita ce gishirin rayuwa. Kana malami, kullum sai yabonka ake, to ka binciki aikinka.
Gaskiya ne.
Ka binciki aikinka.
Kullum a riƙa yabonka.
Imam Ahmad bin Hanbal ya tura almajirinsa, ya ce, na ka zagaya gari ka duba. Ya ce, mutane me suke faɗa a kaina? Sai almajirin ya zagaya. In ya je wannan majalisin, ya je ana yabonsa. In ya je wannan majalisin, ya je ana zaginsa. Sai almajiri zai ce, malam, gashi abu ne ce wannan ita ce akida ta gaskiya. Ya ce, a nan tukunna na tabbatar cewa ina kan gaskiya. Kusan yan uwa, wannan malamin da ya zo, wallahi ko a social media ban taba gan shi ba. Malam Abubakar, ko a social media ban taba ganin shi ba. Amma maganganun da ya faɗa, maganganu ne wanda ya faru, Mu 'yan Maiduguri ya faru da mu wannan abubuwan, mafi yawa ya faru da mu. A yanzu haka akwai kungiyoyi da dama a can suna kwatanta abubuwan da malam yake faɗa, ko in ce ya faɗa. Kuma a Bauchi, abin da ake so a hassasa abokiyan Bauchi, ba ku sani ba, ku sani. A can dalili me wannan abin ya je, me ya kai shi? Fitina ne. Kuma me ake so a kawo garin Bauchi? Fada da malam da ake akan me? Yanzu kuna ji aka kama malam, aka kashe malam, mu za mu bar su ne? Za mu saya ne? Wa yake tsayar da mu yanzu a garin Bauchi? Yanzu malam yau in wani abu ya faru, shi zai ce, "A ku saya." Za mu saya ko ba za mu saya ba? To in baya nan, waye zai sayar da mu? Kuna ji akwai wani malamin da ya sai ya sayar da mu? Akwai wani dan ƙungiyar da ya sai ya sayar da mu? Akwai dan wani dan majan da ya sai ya sayar da mu? A usulbo yan usulubi sun isa su sayar da mu? Wallahi ba su isa ba. Malam da kuke gani yau shekara da shekaru, sama da shekara 30 tun kafin haife mu yake wannan da'awan, kuma bai daina ganin kalubale ba har zuwa yanzu. Malam, ka daina?
A ko ina, karuwa ma yake.
Yau kuma a wannan tafiya darajar shi karuwa yake ko ba karuwa yake ba? Wallahi malam, ban taba sauraron karatunsa ba. Ina zamne, sai gashi nan dan uwa Malam Jidda yana zamne. Gashi nan tare muka zo garin nan. Muna zamne, sai wani dan bidiya ya zo ya ce, "Kiyayyen da kuke yi wa 'yan Tijjaniya har ta kai ga cewa har abin naku ya zo kun koma kan manzon Allah." Sai ya ce, "Me yake faruwa?" Sai ce, "Oh, baka sani ba?" Ya ce, "Ban sani ba." Sai ce, "To wannan ka je ka nema ka ji." Sai Allah ya sa Malam Jidda yana zamne, sai ce Malam Idris Abdulaziz ne. Sai ya yi magana akan tauhidi. Da ya yi magana akan tauhidi, shine suka fita suke ce, "Wallahi ni ban sani ba, yau ya kai sati ba ni da waya." Ya ce, "Amma ba da haka ba, yi irin wannan abin ya faru dole mu kalla. Ya kai sati ba ni da waya." Sai ya ce gashi abin da ya faru. Yana kunna mun, yana saurara, gashi nan yana zaune. A lokacin na ce, "Ai wannan tauhidi ne." Ba wanda ya mun bayani akan wannan, kawai Allah ne ya fahimtar ni a lokacin wannan tauhidi ne. Wallahi kuma Malam Jidda shi da kanshi abin da ya faɗa min kenan.
Amma su suka ce zagi ne, suka ce su'ul adabi ne, saboda mushrikai ne su.
Kun ga yanzu wannan abin da kuke gani karamar abu ce? Wallahi ba karamar abu ba ce. Kuma a shi dama tunda ba su samu lokacin da za su yaki malam ba, ko ta ina suka fito, a mukabala an buga, a jawabi an yi, a hujjoji an zubar, sun kasa ko ta ina. Suka ce bari mu fito wa malam ta nan, bari mu fito mai ta nan mu gama da shi. Ko da suka tashi, abin da ba taba tsammani ba a duniyar musulunci za ta faru, ita ta faru. Wani abu ce abin da ta faru? Malam shi da kanshi, malamai da ya kalla suke hada runduna suke zuwa wannan masallacin, Bai taba ganin su ba.
ban taba ganin su ba. Ban taba jin su ba.
Kuma bai taba tsammanin yana da 'yan uwa wanda suke tare da shi Sai a wannan karan.
sai a wannan karo.
Malam, sunana bai taba sani ba.
Wallahi ban taba sani, ganin ka ba ban taba gani.
Yawwa, kuma gashi nan malamai da dama a nan sun zo, wallahi malam bai san su ba.
Wasu ma nake sauka wace ku yi hakuri kar ku zo, akwai wasu sun zo kuma yayin sun tafi ku zo.
To kuna ji ko? Wannan daga darajar malam ne ko saukar da darajarsa ne? Wannan Allah ne ya nuna mushrikai da 'yan bidiya da 'yan usulubi da 'yan maja, ya nuna gazawarsu.
Allahu akbar, gaskiya ne.
Anan za ku tabbatar cewa mai yi don Allah baya saduda.
Allah ka sa ni domin ka.
Amin ya hayyu ya qayyum. Kun ga yanzu abin da ya rage wa mu ɗalibai, mu tashi mu yi karatu, mu ba tauhidi kariya.
Gaskiya ne.
Yanzu a nan akan matsalan da ya kamata a jinjina malam, an fita ana fada da malam. Yau shekara nawa ana Yada sunna a Najeriya sama da shekara 40. Har yanzu ashe ba mu san tauhidi ba. Har yanzu karatun tauhidinmu ya yi karanci. Karatun tauhidinmu ya yi karanci. Malamanmu, ku bar abubuwan da kuke, ku zo ku koyar da tauhidi. Mun tsaya muna faɗa akan abin da bai kai ya kawo ba.
Kan shugabanci, kan ƙungiya, kan aure.
Mun tsaya muna faɗa akan ƙungiya, mun tsaya muna faɗa akan aure, mun tsaya muna faɗa akan sake mata, akan mota, akan siyasa.
kan mota,
Amma gashi nan aka zo akan tauhidi, gashi nan abin da bai wuce yaro ƙarami ya nuna wa mutane cewa wannan tauhidi ba, gashi nan har manyan malamai wani ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, idza sta'anta fasta'in billah, fas'alillah.
wa idza sa'alta Khalas.
Iya wannan abun ce ba, gashi nan ga aya ga hadisi. Yanzu wannan abun akan shi za a saya a itaccece ku ce? To ku tabbatar ba akan wannan abun ba ne. Akwai wata manufarsu daban a kasa. Kuma gashi nan sun fara nuna, mun fara kallo tun abu ban sani ba. Tun abu mun sani ba. To yanzu a wannan abun ba malamin da bai fita ya fara kariya ga addini ba. Yanzu wai mu ba malam muke ba kariya ba. Wallahi ko yau malam ya sake layi ba ma tare da shi. Ko yau malam ya sake layi ba ma tare da shi. Kuma akan addini ba wanda za mu bi shi sai wanda ya bi addini. Kamar yadda Allah ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hada Allah wa rasulahu walau kanu abahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. Waɗannan su waye? Ulaika fi qulubihim al-iman wa ayyadahum bi ruhin min. Ulaika kataba fi qulubihim al-iman wa ayyadahum bi ruhin min. To wallahi duk mutumin da kaga yana bin wani ƙungiya ko wata mazhaba ko 'yan usulubi ido a rufe, to ku tabbatar mai cewa ba addini yake ba. Kun ga abin da Allah ya faɗa nan? Ko da iyayenka ne, 'yan uwanka ne, makusantanka ne, ko da zuriyanka ne, yawwa, idan sun kauce wa Allah, hanyar Allah ga manzansa, to bare yiwu ka bi su ba. Idan ka bi su kana daga cikin wani runduna? Hizbu shaytan. Kuma hizbu shaytan me Allah ya ce? Humul khasirun. Ko ba haka ba? Kuma a wannan lokacin kai kace Allah da manzansa zaka bi, ba za ka bi wani ba. Kana wani runduna? Hizbullah. Ko rundunar Hizbullah, rundunar Allah. Su me Allah ya tanadi, me ya musu? Ala, ku saurara, inna hizballahi humul muflihun, humul muflihun hizbullah. Su ne, ku saurara, lalle rundunar Allah su ne za su rabauta. To wai kai kana ji ka fita ka ba addini kariya don siyasa, kai kana ji za ka shiga cikin wannan? Za ka shiga? Wallahi ba wanda zai shiga cikin wannan sai mutanen da suka riƙe kitabu wa sunna, kuma na gaske ba na baki ba. Akwai masu cewa mu 'yan ahlu sunna ne, kamar yadda Malam Adam Abdallah ya ce wala 'yan sunna sunna ne. Wallahi ba sunnan suke bi ba. Abin da nake so in fahimtar da mu a nan, ta yaya kai ahlu sunna ka yarda da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in? Ka yarda da idza taghisuna rabbakum fastajaba lakum, anni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdifin? Ka yarda da wannan? Ka yarda idza sta'anta fasta'in billah, idza sta'anta fas'alillah? Kuma ka fita kana cewa usulubin malam bai ke, wani usulubi kake so ya ma?
Wani usulubi kake so ya ma? Usulubin da ya wuce na Kur'ani, usulubin da ya wuce na hadisi, usulubin da ya wuce na magabata. Malam, kafin kai su Ibnu Taymiyya an musu irin wannan, Ibnu Qayyim an musu irin wannan, Imam Ahmad bin Hanbal shekara 3 ya a cikin kurkuku. Akan me? Akan sunna. Su Imam Ibnu Taymiyya akan me ake kama su? Akan me aka je aka kulle su? Akan wannan abun ne. Kar ku raba da yan biyu, wannan abun ne. Kuma rubuce-rubuce Ibnu Taymiyya ba dan komai ba, yan bid'a ba sa son shi. Kafin su zo ya gama karatu a kansu. Kafin a san me tarikatu Tijjaniya ya gama karatu akan tarikatu Tijjaniya. Kafin a san Kadiriya ya gama karatu a kai. Su suna cewa su waliyai ne. Sai Ibnu Taymiyya ya rubuta Alfarqu baina awliya Allah wa awliya shaytan. Dai sai suka zo suka duba littafin, suka kalla, suka ce, "Ah, shi wannan malamin in ba mu fita mun nuna mabiyanmu wannan ba ma tare da shi ba,
zai gama da mu."
Zai gama da mu. Akwai wani malami a Maiduguri, dan da yawa ɗalibai sun san sa. Dan me yasa na ce haka? Malam Ahmad Al-Ilmu Zinatul Fatah hafizahullah kullum yana karatu a kansa. Akwai wani karatunsa da ya yi a Kanuri, ana tambayan shi a cikin BRTV, sai ya ce ai kafin su Shehu Ahmad Tijani, su Shehu Ibrahim Inyas da sauran malamai, akwai waliyan da aka yi irin su Ibnu Taymiyya, irin su Ibnu Qayyim. Lokacin bai san su ba. Da ya je ka san su yanzu, shi a gurin sa ma su kafirai ne. A wannan karatun Malam Ahmad ya daura kwanaki. Ina zamne na shiga na duba, sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To a nan ya nuna mabiyansa masu hankalin cikinsu cewa ba dan Allah yake addininsa ba. To a lokacin yanzu Malam Ahmad hafizahullah, a lokacin a wannan satin in ban manta ba, almajiransa na gaban goshinsa Malam Ahmad ya yi posting akan cewa sun barranta da wannan malamin sun dawo sunna. Sun barranta da wannan malamin sun dawo sunna. Kuma wannan malamin kullum in ya buri baki akan me yake magana? Ƴan Wahabiyawa. Dan Allah ka ce ma ba Wahabiye na kasa ka kai? Aka ce Wahabiye na kasa ka kai? Me ma'ana Alwahab?
Allah.
A'a, masu bin Allah kenan. Akan me ne ake fada da wannan abin? Akan wannan abin ne. To malam ya ce lokaci yayi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Allah saka. Malam Abubakar Ibn Taymiyyah, laƙabin Ibn Taymiyyah daga Maiduguri, Allah saka masa alheri. A gurguje kafin mu shiga sallan isha'i, ɗan ta'aliki da dan yi, gashi ana ruwa amma dai sautin ana ji, in ce ana ji. To ta'alikin da dan yi, ‘yan uwa musulmi, shine yana da alaƙa da abin da na faɗa jiya. Idan ba ku manta ba, a bayani da na jiya cewa akwai manya-manyan malamai waɗanda sun yarda da abin da na faɗa gaskiya ne, kuma tauhidi ne, kuma aƙida ne. Waɗansu sun yi magana, waɗansu sun ja baki sun yi gom. Waɗansu sun yi magana suka iya fitowa suka ce abin da na faɗa daidai ne, shi dai usulubi ne bai yi daidai ba. Mun ji su. Akwai waɗanda kuma suna nan sun ƙi magana, sun yi gom. Wanda suka ƙi magana ɗin nan shi ne magana a kansu. Na ce yawa-yawansu sun yi appeal fund, sun nemi taimako wajen 'yan siyasa, an kuma ba su. Sun gina masallatayya, sun gina makarantu, sun biya bukatunsu. Wannan ya hana su su fito su yi magana, don in sun yi magana da su fusata waɗannan 'yan siyasa da suka ɗauki kuɗi suka ba su. A sakamakon haka suna tunanin in sun sake neman taimako a wurinsu za su ce ba da mu ba ku ba, saboda kuna tare da mutumin da yake fito na fito da mu, Idrisu kenan. Ba ku gane ba ne? To waɗannan jiya na yi bayani a kansu.
To wanda zan ƙara bayani akan su yau a gurguje suna akwai waɗanda sun yarda abin da na faɗa gaskiya ne, tauhidi ne. Kai a ƙasa ma suna bugo mun waya su ce suna ƙarfafa mun gwiwa, malam abin da kai daidai ne, amma ba za su iya fitowa fili a nan a gansu ba ko a social media su goyi bayan abin nan da na faɗa a fili, wadda kuma su ma sun goyi bayansu amma a ɓoye. Su kuma waɗannan dalilinsu ba wani abu ba ne. A shekarun baya, sakamakon tasirin wata ƙungiya da suke yi, ku saurare ni ku ji, sakamakon wata ƙungiya da suke yi, sakamakon ma'amala suke da waɗansu malamai, sun ɓace ni, sun ce ni ɗan zafin kai ne, ni ina da zafi da yawa, na saba ma wane, na saba ma wane, na saba ma wane. Sun yi maganganu munana a kaina. To yanzu kuma ga abu ya taso da ya shafe su ya shafe ni, shine magana kan tauhidi. To sai suka ga idan sun fito yanzu kuma an gansu tare da ni, an gansu tare da ni akan wannan matsala ta tauhidi, to suna jin tsoron waɗancan su ce musu, a mutumin da kuka ce masa ɗan zafin kai, mutumin da kuka ce masa mai zafi, mutumin da kuka ce masa shazi, mutumin da kuka ce masa ya ƙaurace, yau kuma a ganku tare da shi. A sakamakon haka sai suka koma gefe, sai dai a ƙasa su ce malam muna tare da kai, mu masoyanka ne, abin da ka faɗa daidai ne, amma ba su yi a gansu a fili ba. To akwai irinsu, ɗayan daga cikinsu ne ma ya kawo wannan ziyara wanda ya tafi. Ga malam ya haka ya faɗa, kuma tunanin ka malam ya haka yake, haka nawa yake. Sai za kafin na yi kuma dan tambaye shi nace me yasa kuke ganin wannan malami mun yi karatu da shi, ya san ni, na san shi, ya san kadiyan, kuma har ya bugo mun waya ma yana ce shi yana, har ma zo ya ce yana tare da ni, amma da ya zo minti ɗaya, daƙiƙa ɗaya, daƙiƙa biyu mun ba shi dama ya fita gagara magana. To wannan ce matsala, ita ce matsala. Suna cikin dawa da suke suka na, ni mai zafi ne, ni kaza ne, ni kaza ne. To yanzu ga matsalar tauhidi ta taso, idan suka fito suka kare, suka goyi bayan abin da na faɗa, aka gansu da ni, za a ce oh, a he dama da kuke ce mana mai zafi ne ƙarya ne, hanyar tauhidi ne da ya kama ku ba ku kama ba. To wannan magana yasa kaga suke kauce, kuma akwai irin su da yawa a ƙasar nan. To abin da muke ce muku, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. In ba ku taimaki manzon Allah ba, Allah ya taimake shi. In ba ku taimaki Idrisu ba, Allah ya taimake shi. Ana ta zuwa wanda ma bai san su ba. Kai in Allah ya ikon sa ma sai kun shiga kaskancin da wata rana ma sai kun so a ganku tare da ni, kuma ba ku samu dama ba ma. Ɗaukaka ta wane ne? Magana ta kale. Rafi'ud darajat zittaud, wa yake ɗaukaka daraja? Magana ta kare. Mu ga Allah muka dogara, ga Allah muka dogara. Ko a ganka tare da mu ko ba ganka tare da mu ba, mun san Allah shine mai taimako. Duk waɗanda suke zuwa ɗin nan daga Malam Abubakar da shi Malam Ibn Taymiyyah Al-Barnawi, wallahi ba wadan tawa ganin sa gabanin yau, ban tawa dinga shi wa kawo su Allah. To dan kai mun so mun san ka da dadewa, baka so a ga mu tare da, je ka abunka, ka fi ruwa gudu, ka je ka gamsar da 'yan siyasan, gamsar da 'yan ƙungiyoyin naka. Mu abin da muka ɗauka, wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yarduhu in kanu mu'minin. Mu Allah muke neman yardansa. Amma tun da kai 'yan siyasa kake neman yarda, wata ƙungiya kake neman yarda, wasu abokan ka duka dinga maganganun banza a kaina, su kake so ka yardar, abun kunya ne a ganka tare da ni. Je ka, je ka, je ka, je ka, je ka, je ka. Yawwa, idan Allah ya kasance tare da mu, kowa ma ya ƙi mu. Wannan ita ce aƙidar mu. Ko gane ba ne? Mu mun gyara alaƙar mu da ta Allah, in ta baci da ta wani ma mu bata damu ba. Mu dai alaƙar mu da Allah ta gyaru, tauhidin mu ya tabbata, mu tabbatar da ba ma bautan kowa sai Allah, ba ma neman taimakon kowa mun shiga musiba sai Allah, mun samu Allah, mun rasa Allah. Magana ya kare. Kullun yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Duk wani abin da ya same mu mun yarda daga Allah ne, an riga an rubuta. Duk manzala ce duk abin da ya kauce maka dama ba a yi don ya same ka ba, duk abin da ya same ka ba a yi don ya kauce maka ba. To magana ta kare. La haula wala quwwata illa billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. An gama. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. An gama. An fahimci wannan? Idan akwai mai tambaya ɗaya biyu yayi za mu rufe. Waɗannan malamai Allah saka mana. Akwai mai tambaya ɗaya biyu ko wani comment saboda damu. Malam Bako, bismillah. Eh, insha Allah da ayi mana. A shi kan bai dai ai ruwa ba dai hana mi ba, za a yi. Ga yanan 9 saura, ai mun ce ƙarfe 9 ne, an canja lokaci.
An canja ya ƙarfe 9 ne. Akwai wani mai tambaya ko babu? In babu, da mu rufe mu yi sallah. To malam, a gurguje. Wa alaikumus salam. Amin, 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 amin ya Allah. Yan uwa da suka zo suka kawo mana wannan ziyara, suka ƙarfafa mana gwiwa, Allah ya ba su lada. Abin da kake so ka faɗa game da wannan ƙadiyya ɗin? Kamar da muka sani, gaba ɗaya muna da abokin gaba. Babban abokin gabanmu shine shedan. Shedan ya yi nasara batar da Kiristoci, na'am, gaba ɗaya. Ya kauta daga hanyar Annabi Isa, kuma ba su kuma rungume hanyar manzon Allah ba, bautan Annabi Isa. Babban abin da shedan mu yake so da mu, mu ma ya kawo da mu mu bautan Allah, mu bar bautan Allah, mu koma bautan Annabi Muhammadu, kamar yadda sufaye suke yi. Su a wurinsu da Allah da manzon Allah duk ɗaya ne. Yadda suke bautan Allah suke bautan manzon Allah. To mu yanzu ni'iman da Allah ya yi mana, muna bautan Allah shi kadai, mun yadda Annabi Muhammadu manzon Allah ne. To yanzu abin da shaidan yake so, mu ma ya karkatar da mu, mu koma daga bautan Allah mu koma bautan manzon Allah, kamar yadda Kirista da suna bautan Allah suka koma bautan Annabi Isa. In sun zo zama su kira sunansa, cin abinci su kira sunansa, addu'a su kira sunansa, komai su kira sunansa. To yau abin da wasu mutane suke so, mu ma wajen zama mu kira sunan manzon Allah, za mu hau abun hawa mu kira sunan manzon Allah, mun zo faɗuwa mu kira sunan manzon Allah, musiba ta same mu mu koma sunan manzon Allah. To insha Allah mu kan ba za mu yi haka ba, za mu mutu ne akan tauhidi. An gane wannan? Yawwa, kan tauhidi. Yawwa, mu mun yadda manzon Allah bawan Allah ne, manzon Allah ne, ya fi kowa daraja, ya fi kowa ɗaukaka, amma kuma ba Allah ba ne, ba a roƙonsa. Kamar yadda mu a wurin Annabi Isa ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, ba a roƙonsa. Haka manzon Allah ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, ba a roƙonsa. Dukansu annabawan Allah ne, manzon Allah ne. In muka ce Annabi Isa sai mu ce Rasulullahi, in muka ce Annabi Muhammad sai mu ce Rasulullahi, in muka ce Annabi Ibrahim mu ce Rasulullahi, Annabi Isma'il, Annabi Ayuba, Annabi Yaquba, kowa muka ambata Rasulullahi. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba ma bambance kowa, kowa mun yadda manzon Allah ne. An fahimci wannan? Wannan ita ce aqida mu, ba ma ɓoye ta, ba ma mujamala, ba ma mudahana. Wanda zai tafi da mu akan haka ya zo ya tafi, wanda bai tafi je ya ta tafiya abunsa, bai dame mu ba. Yawwa, an fahimci wannan? Mala, Allah saka da alheri. Dama mu ba mu gayyace ka ba, kai ka zo da kanka, mu ba mu gayyace ka ba. Dawo mu ko da kai ko ba kai tana tafiya. Dawo mu ko da kai ko ba kai ana fahimta. Zaka baka dame mu ba, ita tafiyan ka je ka. Akwai irin ka dubbai ba su tare da mu, kuma kizilanin su dama manzo Allah ya faɗa ce akwai wata al'umma suna nan akan gaskiya, suna riko da shi, la yadurruhum man khazalahum, wanda ya tabar da su ya bar su ba zai cutar da su ba, za su yi ta yi hatta ya ci amrul Allah, alamun Allah zo shine cin nasara. Lakan nan kaga baka tare da mu, je ka, je ka. Yawa, baka da kashe mana gwiwa ba. Alhamdulillah, ina ganin kusan to mala a gurguje time. Muna godiya ma Allah wannan majalisi ba ma ƙarƙashin wani ɗan siyasa, ba ma ƙarƙashin wata ƙungiya. Yawwa, mu gode ma Allah ma wannan majalisi. Ba wani ɗan siyasan da yake juya mu, ba wani mai kuɗin da yake juya mu, ba wata ƙungiya a duniya ko ko waje take ba mu umarni ko sakila, babu ita wallahi. Allah ya ce, Annabi ya ce, a bisa fahimtar magabata haka muke da akai kuma da mu mutu. Yawwa, baka ci da mu ba balle ka goranta mana, baka ba mu mun karɓa balle ka goranta mana. Muna nan arzikin mu Allah, mun samu Allah, mun rasa Allah, mu yi godiya mu Allah. Haza min fadlillahi alaina wa ala nasi, haza min fadlillahi alaina wa ala nasi. Wannan falala ne da Allah ya mana wa sauran mutane da suke tare da mu. An fahimci wannan? Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Muna godiya mu Allah da ya ba mu wannan ruwa na ni'ima, wannan ni'ima ta ruwa. Ina ga in dai ba wasu baki muka yi ba, ina ga ranar Juma'a ne da ai babban menene muhadara a.